Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗaura.
Jafar Jafar yana cewa illar siyasantar da harkar tsaro da zaman lafiya a jihar Kano daga Jafar Jafar. Jafar Jafar yana mai ƙara cewa da na jima ban ga tsantsar rashin kishi da cin amanar aiki da ya wuce ƙaryar da hukumar 'yan sandan jihar Kano ke yi ba ta gilla saboda tsananin siyasantar da harkar tsaro da zaman lafiya da ci gaban al'umma. Jafar Jafar ya ƙara da cewa babu wani rahoto na sirri kan wani mugun abu da ke faruwa a birni ko ƙauye wadda gwamna bai san da shi ba, a wasu lokutan ma gwamna ya kan riga jami'an tsaro samun rahoton sirri. Duk wanda ya san yadda Special Service Directorate wadda ke ƙarƙashin ofishin gwamna ke gudanar da aiki zai fahimci inda na dosa. Jafar Jafar ya ƙara da cewa ƙasashen da suka ci gaba ba sa wasa da duk bayanin da hukumar 'yan sanda ta fitar, domin su a ƙasashensu ɗan sanda shi ya fi kowa adalci, shi ya sa zai wahala 'yan sanda su tuhume ka da laifi ka ga alƙali bai ɗaure ka ba. Jafar Jafar ya ƙara da cewa kafin harin Boko Haram na farko a Kano a ranar 20 ga Janairun 2012, akwai wani babban jami'in gwamnati da ya faɗa min cewa ƙasar Amurka na duba yiwuwar buɗe ƙaramin ofishin jakadanci (consulate) a Kano wadda zai riƙa ba da biza da gudanar da wasu shirye-shirye a jihar Kano. Kwatsam sai aka kawo harin bam, daga nan maganar ta mutu murus. A tunaninka inda a ce Amurka za ta sake duba yiwuwar buɗe consulate a Kano sai ta ji sanarwar hukumar 'yan sanda ta fitar, me kake tunanin za ta yi, za ta fasa ne? Jafar Jafar ya ƙara cewa haka fa muna ji muna gani British Council ya rufe cibiyar da ke Kano. Wannan cibiya ta taimaka gaya wajen sa wa matasa sha'awar karatu kuma ta samar da damarmaki na karatu da tafiye-tafiyen nazari ƙasashe ga mutane da dama. Ita ma wannan cibiya a dalilin rashin tsaro yanzu ta tattara inata-inata ta tafi. Jafar Jafar ya ƙara da cewa ta fuskar kasuwanci wataƙil wannan sanarwar ƙarya da hukumar 'yan sanda ta fitar ta sa masu son zuba jari daga wasu wurare (foreign investors) sun fasa. Haka zalika wataƙil wannan asarar ta sa masu zuwa fatauci kasuwancin Kano sun ja jiki, ka ga sun jawowa 'yan kasuwa da jihar asara. Jafar Jafar ya ƙara da cewa tarihi ya nuna tun kafin Kano ta yi shuhura a harkar kasuwanci, Katsina ita ce cibiyar kasuwanci a ƙasar Hausa. Babban abin da ya sa Katsina ta koma baya shi ne yaƙe-yaƙe da ta sha fama da shi musamman a ƙarni na 18. Jafar Jafar ya ƙara da cewa kirana ga gwamnatin jihar Kano shi ne kada ta bar wannan cin amana ya wuce ba ta yi wa tufkar hanci ba.
Kamata ya yi gwamna da kanshi ya kira gagarumin taron zantawa da 'yan jarida wanda ya ƙunshi manyan gidajen jaridu na ƙasa da waje domin fayyacewa duniya cewa idan ma da yiwuwar kai 'yan sanda kotu, to ya kamata gwamnati kada ta yi ƙasa a gwiwa. Wannan shi ne ƙarshen.
Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗaura.